السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعدها وبنيها والسر المستودع فيها. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai jujjuya lokuta, ubangijin sammai da ƙasai. Muna godiya da Allah ta'ala ya ba mu wa'annan zarata ma'abuta sani da ilimi, ma'abuta girma da girmamawa. Alhamdulillah, mun gode maka Allah, godiya ta tabbata gare ka da samun haske da shirya daga gidan manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya albarkace mu da albarkacinsu. To tunatarwa ce ‘yan uwana za mu ɗan yi dangane da waɗannan darare, ko in ce ranaku masu albarka, ranakun 10 ga watan Zulhijja. Akwai tafsirai daga malamanmu, malaman tafsirai na ɓangaren Ahlus Sunna, akwai ruwaya kuma daga ɓangaren mazhabar Ahlul Baiti, mazhabar Jafariya. To idan muka duba ta ɓangaren malamanmu, manyan malamanmu, malaman tafsir irin su Baidawi, akwai ruwaya ga falalar 10 ga watan Zulhijja. Kamar malamin tafsiri Albaidawi yake cewa manzon Allah ya magana dangane da falalar 10 ga watan Zulhijja, yake gaya wa sahabbansa girma da falalar. Sai sahabbai suka yi ma manzon Allah tambaya cewa ko da yaƙi ne? Manzon Allah ya ce eh, falalar da ke cikin 10 ga watan Zulhijja ta hi yaƙi. To malamanmu ma'abuta ruwaya na ɓangaren Ahlus Sunna suka sake ruwaya cewa an ra'ayin ruwaito daga Ibnu Abbas cewa a rana irin ta 1 ga watan Zulhijja ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma Annabi Adamu gafara. A rana aka gafarta ma kakanmu Annabi Adam. Malaman marwaita suka ce a 2 ga watan Zulhajji ita ce ranar da Allah ta'ala ya fitar da Annabi Yunus daga cikin cikin kifi. Malamanmu ma'abota ruwaya suka ce 3 ga watan Zulhijja ita ce ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa addu'a Annabi Zakariya. Malamanmu ma'abota ruwaya mufassirin suke cewa a ranar 4 ga wata ita ce ranar da Allah ta'ala ya amshi addu'a ga Annabi Isa. Ana son a yawaita addu'a a irin waɗannan ranaku, ana tawassuli da waɗannan bayan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓa addu'a a cikin waɗannan ranaku masu girma masu daraja. A ranar 5 ga wata ita ce ranar da aka haifi Annabi Musa. A ranar 6 ga watan Zulhijja ita rana ce wadda ake son bawa ya kasance cewa ya azumce ta. Dukka waɗannan ranaku mufassirun malaman tafsiri in muka duba cikin littattafai sun ba da falalar yin azumi cikin shi. Amma rana 6 ga wata an so mutum ya azumce shi, ya zama mai yawan istighfari da addu'o'i. Allah mai amsar addu'a bawa ne a waɗannan ranakun. A ranar 7 ga wata rana ce wadda za a kulle ƙofofin wuta ga bawan da ya kasance ma'abuci neman gafara da tuba da neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A ranar 8 ga wata ita ce ake ce ma ranar tarwiyya. An so mutum ya zama cewa ma'abuci ibada da neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala da neman arzikin duniya da lahira, neman gafara, neman ruhin asiri da addu'a ga waɗannan tsinannun bayi miyagu waɗanda suka ta sako musulunci da al'ummar musulmi gaba. Sai ranar 9 ga wata. Ranar 9 ga wata ita ce ranar da ake ce ma ranar Arfa. Ita ce wadda ake tsayuwa a ranar Arfa a yi addu'o'i. To a ruwayan malamanmu ahli sunna suna cewa ita ce rana Da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. A wannan ruwaya kenan. Amma da yake duniya ce ta karatu, in muka bibiyi karatuttuka za mu gane dukkan abubuwan da ke nan, tunda duniya ce ta ilimi za mu gane bambancin ruwayoyin, kowane da abun da ya dogara. Ranar 10 ga wata ita ce kuma ranar sallah, ranar babbar sallah, ranar da za ka yanka dabbarka wanda Allah ta'ala ya hore ma, a je idi, a yi murna, a yi farin ciki, a gode ma Allah, a dawo gida a yi layya. Allah ta'ala ya ba mu albarkar wannan rana. Amma a ruwaya ta Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam, ruwaya gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ita wannan aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina, a ruwaya ta sauka ne a 18 ga watan Zulhijja. To amma duniya ce ta ilimi, Allah ta'ala ya datar da mu, ya amfanar da mu da wa'annan karatuttuka, ya ba mu ikon gane sahihanin gaskiya, ya ba mu ikon binta. Allah ta'ala ya saka ma malamanmu mufassirin da alkhairi, ya saka ma waɗanda suka yi ruwaya suka haikaito managarta da alkhairi. Za mu shiga babi wanda yake kuma shi mazhaba ta Imam Jafar As-Sadiq, ma'ana mazhaba ta gidan Annabi Muhammad, mazhaba Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, su kuma da irin bayanan da suka yi tun daga 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja, da ibadodi da addu'o'i da abubuwan da suka faffaru a irin wa'annan ranakun. Ba abu ba ne wanda zai zama cewa kamar ajin karatu, a bayani ne da tunatarwa. Kuma wannan group ɗin akwai manya-manyan malamanmu waɗanda suke ma'abuta sani, za su ƙara mana bayani akan waɗannan ranaku masu albarka. A ruwayar gidan Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, a ranar 1 ga wata akwai abubuwan alkhairai da suka sauka fiye da yadda ba a tunani, abubuwan murna sosai. A wannan rana ce Allah ta'ala ranar 1 ga watan Zulhijja ya ɗaura auren Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, 'yar manzan rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna taya ka murna ya Rasulallah, muna taya ka murna ya Nabiyillah, muna murna, muna murna, muna murna ya manzan Allah. Ka shaida mun yi murna da wannan aure da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura shi a al'arshin shi, aure na Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, ya Nabiyillah, muna murna. A ruwaya mutane da suka ga girman Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya kai suna ta gunaguni, suna cewa manzon Allah bai aurar da Sayyida Zahra ba, me yake jira? To wasu sun zo neman auren Sayyida Zahra, yana nan cikin littattafan karatu, yana nan akwai su cikin littattafan tarihin sunna da yawa, akwai kuma cikin littattafan tarihin Shi'a. Sun zo wurin manzon Allah neman auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Manzon Allah ya ce al'amarin Fatima ba al'amari na ba ne, al'amarin ubangijinta ne. Lamarin aurenta yana wurin ubangijinta. In wannan ya koma ya ce ba a bashi ba, in wannan ya koma ya ce ba a bashi ba. Akwai wani babban mutum wanda ya zo daga dara ya ce ma manzon Allah ya zo auren Fatima saboda shi mai kuɗi ne, yana da kuɗi, ya in aka zo neman auren Fatima ya kira sunan manzon Allah baya son aurar da Fatima saboda yana ganin su ba su da kuɗi. Sai mutumin ya ce shi ya bugi ƙirji ya ce shi mai kuɗi ne, yana da kuɗi. Ya ma manzon Allah gadara. Manzon Allah ran shi ya ɓaci, sai ya ɗibi tsakuwa a hannun shi, sai suka koma zinari da lu'ulu'u suna walƙiya, suna tasbihi, suna gaisuwa ga manzon Allah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Suna tasbihi ga manzon Allah. Sai shi wannan mutumin jikin shi ya kama rawa, sai manzon Allah ya ce mishi ya sai wa'annan.
Sai ya sunkuya yana tuba, yana faɗin ya tuba, manzon Allah ya yafe shi. Ya ce mishi in ba shi da abin da zai iya sayan wannan, ya za a iya sayi 'yar annaban Allah. Assalatu wassalamu alaiki ya bintu Rasulullah. To suna nan sai suka koma suka cimma Imam Ali yana ban ruwa a gona. Sai suka je suka buga mishi haka. To da yake shi dai Allah ya riga ya kaddara. Al'amarin Ahlul Baiti ana mana shi ne ta sigan mutane saboda yadda kwakwalenmu za su fahimta. Amma tun ran gini tun ran zane. Tun ran gini tun ran zane. Imam Ali ya dawo gida ya shirya ya hari gidan manzon Allah. Ibn Abbas ya ce manzon Allah yana cikin ɗaki don yana sashen Ummu Salma ne wannan lokacin. Yana cikin ɗaki sai yake ce ma Ummu Salma, kuma ɗaki a rufe. Sai yake ce ake Ummu Salma, ki tashi ki yi hanzari ki buɗe. Ga wanda ke son Allah da manzon Allah ne, wanda manzon Allah da Allah suke son shiga yanan zuwa, ki maza ki buɗe ƙofa. Sai Ummu Salma ta ce uwata da ubana fansa gare ka ya Rasulallah. Wane ne wanda kake ma wannan kirari alhali baka gan shi ba? Sai ya ce ki tashi ki buɗe, ga Aliyu ɗan Abi Talib nan zuwa. Ko da Ummu Salma ta buɗe sai ta ga kuma Imam Ali. Imam Ali ya shigo ya zo wurin manzon Allah ya zauna. Sai manzon Allah yake cewa ya Ali, me ke tafe da kai? Faɗi abin da ke tafe da kai. Sai Imam Ali ya soke kai, ya yi murmushi haka. Sai manzon Allah shi ma ya murmushi. Sai aka ji manzon Allah ya yi kabbara ya ce Allahu Akbar. Sai Ummu Salma ta ce ya Rasulallah menene? Sai ya ce Jibrilu ne ya sauko yanzu nan da takarda cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aura mu Ali Fatima. Saboda haka Ali ya nema a nan duniya a aura masa ita. Kun ga al'amarin Ahlul Baiti saboda ya zame mana ne aure a yi shi mubasharatan ga al'umma saboda karantarwa irin ta gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. To bayan manzon Allah sun gama magana da Imam Ali, Imam Ali yake ce mishi me ke gare ka ya Ali? Imam Ali ya ce yana da ibrik, ma'ana buta wadda yake ban ruwa, yana da silke, yana da takobi. Manzon Allah ya ce a'a, ibrik ɗinka ka bar shi saboda ban ruwa ka ci da iyali, takobi kuma saboda kare addini, amma silkenka ka je ka saida sai ya zame maka sadaki. To a gurguje ne ina ta tsatsallakewa. Imam Ali ya je sai da silken shi ya kawo sadakin Sayyida Fatima. A wata ruwaya aka ce manzon Allah sai ya shiga wurin Sayyida Fatima sai ya ce mata ya Fatima, ya ƴata Fatima, an zo neman aurenki. Sai ta ce ya Rasulallah wane ne? Sai manzon Allah ya ce mata wannan Aliyun ne, wannan Alin da kika sani shine ya zo neman aurenki. Aka ce Sayyida sai ta murmushi. Sai ta murmushi ta soke kai, saboda ai ƙwarya ta bi ƙwarya ƴar uwarta. Da ba dan Ali ba Fatima ba ta da mijin aure. Haka Allah ya ƙaddara, haka ya tsara saboda hitar da hasken shari'a addini. A wata ruwaya kuma aka ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da ya kawo masayida Zahra sadakinta da Imam Ali ya kawo, sai ta kalla sai ta fashi da kuka. Sai manzon Allah ya tambaye ta me take ma kuka? Sai take ce ma manzon Allah, ya babana, dukkan 'ya'yan mutane ana yin sadakinsu da kuɗi, sai ɗiyar annabin Allah ita ma a yi sadakinta da kuɗi. Ya babana, a roƙan mini Allah ya lamunci mini sadakina ya zame fansan masoyana a gobe kiyama. An ce Sayyida Fatima bata ruhe baki ba sai ga Jibrilu da sauri yana gaugawa da takarda da stam daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yajje ma Sayyida Fatima sadakin ta ya zame fansan masoyanta a gobe kiyama. Assalatu wassalamu alaiki ya bintu Rasulullah. Wani daɗi da matsayi da daraja ya kai wannan al'amari na gidan manzon Allah. Allah ka ba mu albarkacinsu.
Kai mana gafara da gafara albarkacinsu ya Allah, kai mana gafara da gafara ya Allah. A irin wannan rana mai albarka ta 1 ga watan Zulhajji aka haihi Abul Anbiya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, a ruwaya Ahlul Baiti. Akwai abubuwan da suka faru da dama a irin wa'annan ayyam, wa'annan kwanaki 10 masu albarka. Akwai ibadodi da zikirori da salloli da ƙanƙantar da kai da neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ake son bayi su kasance ma'abuta yi da azumummuka. Akwai sallah da ake yi tsakanin waɗannan kwanaki 10. Akwai sallah a tsakanin magariba da isha'i wanda ake karanta, ana karanta suratul Fatihatul Kitab, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin. Ana karanta suratul Tauhid, qul huwallahu ahad. Akwai aya wadda ake karantawa, wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atamamnaha bi ashri fatamma miqati rabbih 40 laylan. Wa qala Musa li akhi Haruna ikhlifni fi qaumi wa aslih li wa la tattabi sabilal mufsidin. Ana karanta ta ita ma sau ɗaya a tsakanin magariba da isha'i. Ana son a yawaita addu'o'i a irin waɗannan ranaku masu albarka. A yawaita azumi da neman kusanci ga Allah. Mun san halin da ƙasarmu take ciki, mun san halin da maƙiya Allah Tabaraka wa ta'ala, maƙiya Allah suka saka waɗannan al'umma, wannan addinin musulunci ciki, sai mu dage da addu'an neman Allah ta'ala ya kawo mana sauyi da gaugawa alfarmar Sayyidina Rasulullah. Akwai addu'o'i mashahurai waɗanda suka shahara waɗanda ake karantawa. Akwai kaman Allahumma hazihi ayyamul lati faddaltuha ala ayyami wa sharraftuha wa qad balagtaha. Akwai su addu'o'i zuwa ƙarshe. Idan mutum ya duba Mafatihul Jinan cikin irin su, bayan Mafatihul Jinan akwai addu'o'i a Misbahul Mutahajjidin, akwai addu'o'i irin su sahifofi, duka akwai addu'o'i da ake karantawa a irin waɗannan ranaku masu albarka. Akwai ruwaya kuma akwai wasu addu'o'i da ake karantawa. Akwai ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ahadan samadan lam yattakhiz sahibatan wala walada. Akwai ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ahadan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akwai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa al-hayyu la yamutu bi yadihi al-khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai hasbiyallahu wa kafa sami Allahu liman da'a laisa wara Allah muntaha ashhadu lillahi bima da'a wa annahu bari'un mimma tabarra'a wa anna lillahi al-akhiratu wal ula. Akwai su ire-iren su ga sunan cikin Mafatihul Jinan, ma'asurai ne addu'o'i waɗanda ake marawiyat daga gidan manzon Allah, ruwaya ce daga gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akwai addu'a daga Maulana Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ga sunan dai addu'o'i daban-daban wanda ya kamata mutum ya karanta a irin waɗannan ranaku masu albarka. Ranan irin ranakun nan akwai sallah wadda ake yi ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sallah ce wadda ake yin ta raka'a 4 ce, sallama 2. Sallah ce wahiya kas salati Amirul Mu'minina, ita ma sallah irin sallah Amirul Mu'minina ce. In mutum ya karanta zai karanta qul huwallahu ƙafa 50 50, sallama 2. Ka karanta bayan ka yi Fatiha za ka iya karanta qul huwallahu ƙafa 50. To salloli ne waɗanda suke suna kusanta mutum da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu sukan ce kamar mazhaba Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, kamar da suke kira mazhaba 'yan Shi'a, tunda suna ɗauka kamar abu mai tsauri haka, kamar an yi tsaurata shi. A'a, bin abu ne bidiƙa, ana bin shi ne bidiƙa.
Idan mutum ya yi zai ga fa'ida. Kar ka ce za ka gwada, a'a, ka aikata ne, ka yi ne, ka nemi biyan buƙata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala zai biya maka bukatocinka. Wani zai iya ce, a wace irin sallah ce za a karanta sai an karanta har ƙul huwallahu ƙaha 50, an yi kaza, an yi kaza? To salloli ne waɗanda za su ɗofara ruhin mutum ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan an sallame wannan sallah, akwai addu'o'i da za a yi: subhana zil izzi shamihil munif, subhana zil jalali bazihil azim, subhana zil mulki farihil qadim, subhana man yara atharin namlati fi safa, subhana man yara waqa tsairil fil hawa, subhana man huwa hakaza wala hakaza gairuhu. To haka Allah ta'ala ya ga dama ya iya tsaye da tsuntsu a sama, saman iska. To addu'o'i ne ga sunan na fikira, zaka ji kalamai in kana karanta addu'o'in Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam, zaka ji fasaha da balaga cikin addu'o'in, ka ji yadda Allah ake ma Allah Tabaraka wa ta'ala kirari da irin abubuwan da ya yi na mu'ujizozi wanda zai ƙara ɗamfara ruhin mutum ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A gurguje, sai irin ranar Arfa ko lailil Arfa, daren Arfa, daren 9 ga wata kenan, akwai addu'o'i, akwai salloli, akwai istighfarori, akwai zikirori da bawa zai tsayu ya yi shi sosai waɗanda za su ɗamfara mutum ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ka yi salloli, ka zo ka yi addu'o'i. Kafin nan ana son bawa ya yi wanka, irin wanka na ibada, wankan bauta, wankan tsalki. Ma'ana mutum ya tsalkake jikin shi da neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada mutum ya ji nauyi ya ce menene zai same shi da zai yi. A'a, ana son bawa yawaita yin wankan tsalki, kamar irin yadda ake wankan juma'a, zaka je juma'a ka yi wankan tsalki. Ko haka haka kawai ka ji cewa kana son ka yi wankan tsarki domin kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tsarkake jikinka, ka zo ka yi sallah raka'a biyu, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da abubuwa da abubuwa. Allah ta'ala ba shi da shi buƙata ga wani abu na duniya, mu ne ma'abuci buƙata. Buƙata Allah mu shiri, mu zama na gargaru, mu koma gare shi, mu samu rahama shi. To Allah yana buƙatar bawa mai kusanta, mai yawan kusanci gare shi. Allah ta'ala ya shirya da mu da shirye shi. A irin waɗannan dararen Arfa da ranakun Arfa akwai addu'o'i. Kamar daren Arfa ka yi wankan ka, ka yi zauna kana ta istighfari da saurori, akwai addu'o'in da za ka yi. Akwai Allahumma ya shahida kullu najawa wa maudi'u kullu shakawa wa alima kullu hafiyati wa muntaha kullu hajati wa mubtada'u bin ni'ami alal ibadi ya karimul afwi ya hasana tajawuz. Irin su dai addu'o'i ga suna har zuwa ƙarshen addu'a. Addu'a ce wadda take da tsawo, kuma kana yin ta zaka ji kana da shauƙi, ruhinka zaka ji yana samun natsuwa sosai. Sai irin kuma ranar Arfa. Ranar Arfa ga addu'o'i nan mabambanta. Akwai irin ziyarar Maulana Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wassalam, akwai ziyarorin Ahlul Baiti, akwai addu'o'i su ma waɗanda za su kusanta mutum ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatan Allah ta'ala ya sa mu dace da waɗannan ranaku masu albarka. Waɗannan mujirman mutane waɗanda suka hana a gane hasken addini na gaskiya, a gane hasken shari'a, suka ƙiya, suka dulmiyar da mutane. Ubangiji Allah ka yi maganin su. Masu rabon shari'a su gane, Allah ka buɗe ƙirjinansu, Allah ka yalwata fahimtar su da basirar su da ganewa, a gane cewa ilimin nan Allah ta'ala ya aiko annabi ne, ilimi yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya shige mana gaba. Wannan kafa ta Nurul Haq, Ubangiji Allah ka ƙara yalwata ta. Dr. Bashir, Allah ya tsare da tsare shi, Allah ya tsare ku da tsare shi, Allah ya tsare ku da tsare shi. Allah ta'ala ya albarkaci zuri'arku, Allah ya saka muku da mafificin alheri. Su maman Basma, Allah ya saka muku da mafificin alheri. Allah ta'ala ya ganar da al'umma gaskiya su bi shiriya. Allah ta'ala ya ban mu a soyayyar gidan manzan Allah. Gobe fa ranar murna, gobe rana 1 ga watan Zulhijja, rana mai girma, ranar auren Ali da Fatima, inda Allah yake cewa inda mai waƙa mawaƙi a cikin maƙamin lada yake cewa fazawwaja Allahu min arshihi aliyan kafa za ka faharul kafa.
Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah da Ali da Fatima da Hassan da Husaini da Tis'atu min Auladil Husain da sauran bayan Allah. Allah ka saka ma malaman mu, shehinnan mu, Allah ka saka musu da mafificin alheri. Allah ya biya su, Allah ya saka ma masu kira a dawo ga tafarkin Allah. Allah ya kare jagoran shirya. Allah Ubangiji ya taimaki ƙasashen musulunci da musulmi. Allah ka kawo mana ƙarshen Yahudawa, makirai, mujirmai, waɗannan Amerika da Isra'ila da miyagun ƙasar nan. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka tabbatar da mu da tabbatarwarka. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.